Murya mai isar da saƙo. Idan ba manta ba, shirin da ya gabata mun taɓa batun da ya shafi maganar matsalar tsaro. Ba wai yana nufin wannan shiri na Murya zai dinga taɓa maganar matsalar tsaro ne kaɗai ba, a'a, za a kalli yanayin da ake ciki ne, ana sara ana duban bakin gatari. A shekarar da ta gabata, bayan irin fama da matsalar tsaro da arewacin Najeriya ɗungurungume ke ciki, sai kawai kwatsam ga ɓullar wata ƙungiya wanda aka yi wa lakabi da Lakurawa a yankin arewacin arewa, yankin da ya shafi yankin Kebbi da Sokoto da wani ɓangare na jihar Zamfara. To ina gizo ke sakar irin waɗannan abubuwa ke ci gaba da ɓulla? Idan ba a manta ba, lokacin da waɗannan mutane suka bayyana, da ka gansu ka san kila ma ba daga Nigeria suke ba. Ta yin la'akari da irin wannan al'amari ya sa ake ganin irin hudawar nan da aka yi ne aka ga ruwa, ya sa waɗansu ƙungiyoyi daga ƙasashen ƙetare suke zuwa Nigeria don cin karensu babu babbaka. Ana zaune kawai sai ga shi a nan jihar Kaduna a cikin 'yan kwanakin nan, mazauna ƙauyukan Amale da Gidan Ɗan Fulani da Bakin Garma da Legede da Gidan Ladan da Gidan Auta da Kamari a ƙaramar hukumar Kaciya na cikin fargaba saboda ɓullar wasu gungun 'yan ta'adda da ake zargi ƙungiyar Lakurawa ce. To fa, domin kun san ita ma jihar Kaduna tana cikin yankin arewa maso yammacin Najeriya nan da ta yi fama da matsalar tsaro, wanda daga bisani gwamnan jihar na yanzu, Malam Uba Sani, ya sasanta ta hanyar yin sulhu da su, aka samu sauƙi a mafi yawancin wuraren da abubuwan ke faruwa. Ɗaya daga cikin shugabannin yankin da lamarin ya shafa ya shaida wa jaridar Daily Trust da waɗansu kafafen watsa labarai ma cewa sun ga ɓullar ayarin mutane a ranar Litinin 26 ga watan Mayu na wannan shekara, inda ya ce tuni suka kafa sansani a tun makonni 2 da suka gabata a wajen kogin Nariyo da ke kan iyakar Katari da ke babbar hanyar Abuja zuwa Kaduna. Sannan ya ƙara da cewa an hangi gungun 'yan ta'addan a kan babura da yawa ta hanyar ƙauyen Rijana, inda suka samu tarba daga wasu 'yan bindigar a sansanin da ke Nariyo, kuma sun tilasta wa mutanen da ke wannan yanki barin gidajensu saboda fargabar kada a yi garkuwa da su. Sai dai ya ce ba shi da tabbacin cewa jami'an tsaron da ke kan hanyar Jere da Katare na da masaniya kan bullar waɗannan Lakurawa da suke tunanin cewa fa wannan gungun mutane su ne. Domin kuwa wani al'amari ne da yanzu haka yake ƙara tayar da hankalin mutanen wannan yanki da sauran yankunan waɗansu garuruwa da ke arewa maso yammacin Najeriya. Damina ce ta sauka, yanzu haka ana ta shirye-shiryen komawa gona ta la'akari da yanayin da ake ciki na mawuyacin hali. To amma fa sai gashi yanzu haka irin waɗannan al'amura ko waɗannan gungu-gungu na waɗannan mutane na ƙara ɓulla. To wai shin ya za a yi ne? Ina muka fito? A waiwai baya don a san inda kurakurai suke. Ina muke? A kalli yanayin da muke ciki don sanin ya za a yi a tunkari abin. Sa'annan ina muka dosa kuma? Ma'ana, idan an gyara, menene za a samu na sauƙi? Idan kuma ba a gyara ba, wani irin yanayi za a ci gaba da tsintar kai a ciki? Yana da kyau a dinga duba irin waɗannan al'amura, domin kuwa gaba fa ta fi baya yawa, in ji masu hikimar magana. Kada ka yarda kana jagora, kana shugaba, kana mai ƙarfin iko, kana mai ƙarfin faɗa aji, ka ce wai idan jifa ta wuce kanka ta faɗa kan uban kowa. Ba haka ake yi ba. Shi dai babba an san juji ne, komai aka ɗebo a jibga masa. Duk da yake ana cewa magana tsaro ba ta mutum ɗaya bace ko ba ta shugaba bace kaɗai, har da na al'umma. Eh, an yarda, tabbas haka ne. To amma kuma ai sallah daga liman take ɓaci, sannan da zaran kan kifi ya rube, to gangar jikin ya lalace baki ɗaya. Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Za mu ɗora da wani batun nan ba da daɗewa ba idan Allah ya yarda. Ba wani ba ne yake tare da ku a daidai wannan lokaci, a'a, Rayyan Musa Lere sunana. Murya ta isar da saƙo a daidai wannan lokaci.